Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Isra'ila ta ce za ta ƙara buɗe hanyoyi uku da za a dinga shigar da ƙarin kayan agaji zirin Gaza. Kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'ar duba kawo ƙarshen saidawa Isra'ila makamai. Masana sha'anin tsaro kuwa a Najeriya sun ce za a samu sassauci sakamakon kashe kacallolin ɓarayin daji da na Boko Haram da sojin ƙasar suka yi.
Kamar shi ɓangaren su ISWAP, akwai Abu Bilal wanda aka fi sani da Alfurkan 'yan bindiga ɗin, akwai Haruna Isiya wanda aka fi sani da Baɗeri, akwai Damuna, akwai Alhaji Kacalla da yi, akwai Kacalla Idi.
Ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya ta gargaɗi gwamnatin ƙasar kan ƙarin kuɗin wutar lantarki.
Ina mai kiran gwamnatin tarayya ta jaye wannan wato sanarwa da ta yi na wannan rashin adalci da aka yi Najeriya na wannan ƙari. Idan ba haka ba, wallahi ina mai tabbatar maka za su fuskanci barazana da fushi na wannan wato ƙungiya.
To kafin mu je ga rahotannin, bari mu fara da labaran duniya tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Isra'ila ta ce za ta ƙara buɗe hanyoyi uku da za a dinga shigar da ƙarin kayan agaji a zirin Gaza, a matakin da ake ganin shugaba Biden na Amurka ne ya buƙata. Wannan na zuwa ne bayan tattaunawa ta waya tsakanin Mr. Biden da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu.
It appears that after that pretty tense sounding phone call in which
Wakilin BBC ya ce alamu sun nuna bayan zazzafar tattaunawa tsakanin su, shugaba Biden ya yi barazanar sake nazari kan goyon bayan da yake baiwa Isra'ila a yaƙin, matuƙar ba za su sauya tsarin yadda suke yi ba. A karon farko dai tun watan Oktoba za a buɗe mashigar Erez da kuma Shalom da Kerem, daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin bakar yunwa ta faɗawa arewacin Gaza. Kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kada ƙuri'a a yau Juma'a kan ko a kawo ƙarshen saidawa Isra'ila makamai sakamakon yadda ake sanwaltar da rayuka a yaƙin da ake yi a Gaza. A kakkausar sanarwar da suka fitar kan wannan yaƙi, kwamitin ya buƙaci Isra'ila ta tabbatar da yin abin da ya dace domin kare kisan ƙare dangi da Allah wadai da amfani da azabar yunwa ga Falasɗinawa a matsayin makamin yaƙi. Tun da farko ɗan majalisa Jim wato McGovern na jam'iyyar Democrat ya soki abin da Isra'ilar ke yi.
You cannot deliver humanitarian aid to all the people that need it while you're dropping bombs.
Ya ce ba za a iya kai kayan agaji ga dukkan masu buƙata ba alhalin kana sako musu bama-bamai. Ana buƙatar gaggauta dakatar da wuta a kuma daina ba su makamai. Gwamnatin Ecuador ta sanar da korar jakadan Mexico kan kalaman ɓatanci da shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador ya yi a baya-bayan nan kan zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a bara. A farkon makon nan ne Mr. Lopez Obrador ɗin ya shaida wa 'yan jarida cewa an alakanta kisan abokiyar hamayyar, wato 'yar majalisa Luisa Gonzalez, wanda aka murɗe sakamakon zaɓen, inda fitaccen ɗan kasuwa Daniel Noboa ya nasara a zaɓen na bara. Sai dai kuma 'yan sandan Ecuador sun ce 'yan ƙungiyar masu safarar muggan ƙwayoyi ta Mexico su ne suka kashe Fernando Villavili Sancillo, wanda ɗan fafutukar yaƙi da rashawa ne. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Bangladesh sun ce sun ceto manajan bankin nan da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da shi a kudu maso gabashin iyakar ƙasar da Myanmar. Mambobin ƙungiyar 'yan ta'adda ta Kuki Chin Nationalist Front su ne suka sace manajan lokacin da suka je fashi da makami a bankin da ke gundumar Bandarban. 'Yan bindigar kuma sun kai hari ofishin 'yan sanda wanda ke kusa da bankin tare da musayar wuta, amma ba su yi nasara ba. A shekarar 2017 ne dai ƙungiyar 'yan ta'addan ta kafu, wadda ke ikirarin kwatarwa mazauna tsaunukan yankin 'yanci. Ayyukansu kuma sun faɗaɗa tun bayan barkewar rikicin 'yan tawaye a Myanmar mai makwabtaka da su. Cikin shekaru 20 masu zuwa za a samu karuwar masu fama da cuta, wato ciwon dajin mafitsara a faɗin duniya. Wannan dai na kunshe cikin rahoton mujallar lafiya ta Lancet. Masu fama da ciwon dajin mafitsara za su karu daga 500,000 zuwa miliyan 3 a shekarar 2040. Masu binciken kuma sun ce za a fuskanci karuwa ne daga rukunin mazan da suka manyanta. Binciken ya kuma ce za a samu karuwar waɗanda cutar ke ajali a kowace shekara da kashi 85 cikin 100, musamman ma dai daga iyalai masu.
Matsakaicin arziki da matalauta a ƙasashe masu tasowa. A ƙarshe, rahoton ya buƙaci a faɗakar da maza kan cutar kansar mafitsarar da yin gwaji da kuma fara shan magani tun cutar tana matakin farko. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni da zamu faro tsakanin yaƙi da Isra'ila da Hamas, inda Isra'ila ta ce za ta buɗe ko faɗaɗa hanyoyin shigar da kayan agaji zirin Gaza, a wani mataki da aka fahimci cewa ya biyo bayan buƙatar da shugaba Biden ya gabatar. Wannan sanarwar dai ta biyo bayan tattaunawa ta waya tsakanin shugaban na Amurka da Firaminista Benjamin Netanyahu. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Amurka ta yi maraba da wannan sanarwa da gwamnatin Isra'ila ta yi na bada damar ƙara yawan kayayyakin agajin da ake shigarwa Gaza. A wata sanarwa, kakakin kwamitin harkokin tsaron ƙasa Andrea Watson ta ce matakin ya biyo bayan buƙatar da shugaba Biden ya gabatar a lokacin da ya tattauna da Benjamin Netanyahu. Ta kuma ce a yanzu abin da ake buƙata shine buɗe tashar Ashdod ta shiga arewacin Gaza. Hakan zai bada damar ƙara yawan taimakon da kayayyakin da ake kaiwa Gaza. Shugaba Biden da ya gargaɗi Mr. Netanyahu cewa muddin yana son ya ci gaba da samun haɗin kai daga Amurka, to ya zama dole ya rungumi tsare-tsare da shawarwarin da ake bashi na ganin kayayyakin agaji ba su yanke a Gaza ba, an kuma kare fararen hula daga hare-hare. A lokacin da yake magana shi ma da 'yan jarida, mai baiwa shugaban shawara kan harkokin da ya shafi tsaro John Kirby ya ce Washington a shirye take ta ci gaba da taimaka Isra'ila muddin ta saurare su.
Our support for Israel's self-defense.
Ya ce babu tantama a goyon bayan da zamu baiwa Isra'ila domin kare kanta. Suna fuskantar ƙalubale da barazana, kuma Amurka a shirye take ta taimaka musu wajen kare kansu. Kawai dai Amurka ba ta goyon bayan tsarinsu da yadda suke yakar Hamas saboda fararen hula da ake kashewa. Shi kuwa shugaban hukumar agaji ta Medecins Sans Frontières Christopher Lockyer ya zargi Isra'ila da nuna halin rashin gaskiya tare da gargaɗin cewa dole a yi taka tsantsan da ita.
Providing aid anywhere.
Ya ce ba da agaji a ko'ina ya wuce batun shigar da kayayyakin agaji, abu ne da ya ƙunshi baiwa jami'an da ke wannan aiki kariya. Ya kamata a taimaka musu, a basu kariya domin kaucewa abin da ya faru ko irin wanda aka gani kan ma'aikatan World Central Kitchen. Akwai takaici kan yadda Isra'ila ke abubuwanta. A yanzu dai za a zira ido domin ganin Isra'ila ta cika alkawarinta ta kuma kare fararen hula da jami'an da ke ayyukan agaji a Gaza.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To, masana tsaro a Najeriya sun ce akwai yiwuwar samun sauƙi kan matsalar tsaron da arewacin ƙasar ke fuskanta bayan kisan wasu jagororin 'yan bindiga da sojoji suka tabbatar da yi. A jiya Alhamis ne dai shalkwatar tsaron Najeriya ta saki sunayen wasu manyan hatsabiban 'yan bindiga 11 da dakarunta suka kashe bayan jimawa ana farautar su ruwa a jallo. Munir Firagirki masani ne kan ƙungiyoyin 'yan fashin daji a Najeriya, ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani kan waɗanda aka kashe ɗin.
Abin kashi biyu ne, da kwai waɗanda suke ɓangaren Boko Haram, da kwai kuma waɗanda suke 'yan bindiga ne na daji, waɗanda bandit kenan, wanda suke nan arewa maso yamma. Kamar shi ɓangaren su ISWAP ko kuma ISIS, akwai Abu Bilal wanda aka fi sani da Alfurkan, kusan shi ne yake jagorantar waɗannan ɓangaren Boko Haram. So ɓangaren kuma waɗannan 'yan bindiga ɗin akwai Haruna Isiya wanda aka fi sani da Baɗeri, akwai Damuna, akwai Alhaji Kacalla da yi, akwai Kacalla Idi na Mai Daro, akwai kuma Kacalla Kabiru wanda aka fi sani da Doka, akwai a Kacalla Azra'ilu na wajen Farin Ruwa, akwai Kacalla Baleju, sannan akwai kuma Alhaji Baldu.
To kamar menene haɗarin su waɗannan 'yan bindiga da aka kashe?
To kamar irin shi Kacalla Damuna wanda dabar shi take dajin Koli wajen yankin Ɗan Gulbi, masarautar Ɗan Sadau, ƙaramar hukumar mulkin Maru kenan da ke jihar Zamfara. Ya yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane musamman a wannan yanki da kuma wasu ƙananan hukumomi da ke jihar Zamfara, har ma da wani yanki na Kaduna da Naija da kuma hanya Abuja. Ya daɗe yana ta'addanci gurin ya kama mutum 50, 100 har 200. Damuna ya kama wasu ya basu da ransu, ya hana su abinci, haka za su mutu.
Hakika mutuwar damuna mutane za su ji sauƙi ƙwarai da gaske, musamman wanda suke yankin Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru. Sannan shi kan shi Baɗeri ɗin matashi ne, yaro ne duka bai wuce shekara 27 ba, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rinka yin hare-hare akan hanya Abuja zuwa Kaduna. Ya taka rawa ƙwarai da gaske, sannan da kuma mafi akasarin hare-haren da aka rinka kaiwa a kwanakin baya a wasu yankuna na babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, yana cikin waɗanda suke jagoranta. Matashi ne amma yana da ƙarfin hali ƙwarai gurin aikata waɗannan ta'addancin. Sannan irin su Alhaji Baldu, waɗanda kusan da hare-haren da ake yi a yankin Sabuwa da ke jihar Katsina da Ɗan Dime da kuma wani yanki na ƙaramar hukumar Giwa, kusan shine yake jagorantar wannan.
Kamar kana ganin akwai yiwuwar a samu sauƙi sakamakon kisan su waɗannan jagoran 'yan bindigar?
Kwarai kuwa za a samu sauƙi, musamman daga yankunan da suka fito waɗannan kacallolin. Duk inda aka kashe kacalla ko kuma aka kawar da shi, ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ma'ana an karya wannan rundunar da yake jagoranta ko take ƙarƙashin shi. Shi inda nasarar kashe waɗannan manyan ɓarayin dajin suke ko kuma 'yan ta'adda, idan kwamanda ko kuma shugaba ya tafi, ma'ana an toshe wata ɓarna ta hanyar shigo da makamai ko kuma kayayyakin aikin da su waɗannan 'yan fashin dajin suke amfani da shi, saboda shi shugaban ne yake jagoranta. Rasa shi zai karya wannan rundunar ne. Dole kowa ya watse, ko da an naɗa wani sabon kacalla, da wahala ya yi suna ko kuma ya ƙarfin halin wanda ake da shi a baya.
Munir Fura Girke kenan, masani kan ƙungiyoyin 'yan fashin daji a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar wato NLC ta gargaɗi gwamnatin tarayya da ta gaggauta janye wato ƙarin farashin wutar lantarki da ta yi, ko kuma ta fuskanci fushin ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwadagon ta NLC na mayar da martani ne bayan da hukumar da ke kula da wutar lantarki a Najeriya ta sanar da ƙarin farashin lantarki ga abokan hulɗarsu da ke ajin farko da ake kira Band A, wanda ke samun wuta ta sama da sa'a 20 a rana, inda za su koma biyan naira 225 a duk sa'a, saɓanin naira 66 da suke biya a baya. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Ƙungiyar kwadagon ta Najeriya dai ta ce ƙarin farashin da aka yi na wutar lantarkin, duk da cewar iya wani rukuni aka yi wa, amma a ƙarshe akan talakan ƙasar zai ƙare. Haka zalika ta ce duk sababin da ya haifar da ƙarin farashin wutar ya biyo bayan rashin ɗaukar matakan da suka jima suna jan hankalin gwamnati da a ɗauka tare da yin gyara a kai. Kwamarat Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadagon a Najeriya.
Mu a ƙungiyance mun yi tir da wannan abu, ya saba wa wato yarjejeniyar da muka yi da gwamnati na maganan cewa za ma su nemi hanyoyi ne na rage wato na yawan farashin nan da ake biya na a wannan wutar lantarki. Sai katsam kawai muka ji wannan ƙari na rashin ya kamata da aka wa al'ummar Najeriya.
Kuma mataki za ku ɗauka na gaba?
Tuni ita daɗin ƙungiyar kwadago a bisa jagorancin wannan shugaba namu Kwamaji Ajero, ina mai tabbatar maka a lallai lallai wannan ƙungiya muna kan shirye-shirye na kiran wato a jama'anmu za a tattauna wannan abu, kuma ina mai tabbatar maka ba za mu zuba ido gwamnatin abin da ta ga dama wa al'ummar Najeriya ba. Ina mai kiran wato gwamnatin tarayya da ta yi gaggawa ta jaye wannan wato sanarwa da ta yi na wannan rashin adalci da aka yi Najeriya na wannan ƙari. Idan ba haka ba, wallahi ina mai tabbatar maka za su fuskanci barazana da fushi na wannan wato ƙungiya.
Sharfaddin Ibrahim Mahmud ɗaya ne daga cikin jami'an hukumar da ke kula da wutar lantarkin ta Najeriya, ya ce akwai buƙatar al'umma su fahimci dalilan da suka sa gwamnati yin ƙarin kuɗin wutar lantarkin, wanda kuma ta yi shi ne don ci gaban ƙasa.
Da akwai farashin dala, to shi ma gas nan kwanan nan an ƙara masa kuɗi, shi ma kuma kuɗinsa ana cajin sa ne a bisa dala. Sannan ga tashin abubuwa na rayuwa. Wannan ƙarin fa da aka yi, an yi ƙari ne kawai akan wasu daga cikin waɗanda suke amfana. Ba kowa da kowa aka yi wannan ƙarin ba. Ana zancen kashi 15 na cikin 100 na dukkan mutanen da suke samun wutar lantarki a Najeriya.
Ya batun samun ingantuwar wutar kanta?
A kwanakin bakin shekarar da ta wuce an yi sabuwar doka, Electricity Act 2023. So wannan doka ta ba wa jihohi dama su ma su shiga wannan harkar. Sannan bayan haka ita wannan hukuma ta ƙasa ta Nigerian Electricity Regulatory Commission yanzu ta fito da wani tsari Inda dukkanin waɗannan kamfanuka 12 ko 11 da suke rarraba lantarki, wato discos, ta sa sun fito da wani abu da ake kira shiri ne na shekara 5, kuɗaɗen da za su kashe a duk inda suke ba da wuta domin su tabbatar an samu ingantacciyar wutar lantarki.
A wata sanarwa da mataimakin shugaban hukumar da ke kula da wutar lantarkin a Najeriya, Musiliu Oseni, ya fitar a jiya Laraba na cewar a yanzu kwastomominsu za su biya naira 225 duk sa'a na kowace wutar lantarki da suka yi amfani da ita, saɓanin naira 66 da suke biya a baya. Tun a tsakiyar watan Fabrairu ne ministan lantarki na Najeriya, Adebayo Adelabu, ya sanar da cewa ƙasar ba za ta iya ci gaba da biyan tallafi akan wutar lantarki ba saboda tarin basussuka da kamfanin samar da lantarkin ke bin gwamnati. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen. A kwanakin baya ne wata gamayyar ƙungiyoyin matasa a Najeriya ta ƙaddamar da wani gangamin neman haɗa kan ƙasar wanda ta kira Nigeria First Project. Ƙungiyoyin dai sun ce manufar hakan ita ce yaƙi da masu ƙoƙarin yi wa haɗin kai da ci gaban ƙasar zagon ƙasa da kuma yaɗa ƙarerayi game da ƙasar, musamman a ƙasashen waje. Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da jagororin wannan tafiyar domin jin ƙarin bayani game da burin da suke son cimma da wannan yunƙuri nasu.
Ina tare da shugabannin uku daga cikin ƙungiyoyin da suka fara wannan tafiya. Bari mu fara jin sunayensu. Zan fara da wanda ke can ƙurya a dama na.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Comrade Bishir Dauda Sabo Unguwa Katsina. Ni ne babban sakatare na ƙungiyar Murya Talaka a Najeriya, sannan kuma ina jagorantar wata ƙungiya mai wayar da kan 'yan ƙasa akan yaƙi da ci hanci da rashawa da kuma shugabanci na gari a Najeriya da Afirka baki ɗaya.
Sai kai?
To, alhamdulillah, sunana Comrade Hamza Umar Saula, kuma ni ne shugaban wannan ƙungiya, ko in ce ƙungiyoyi wanda suka yi tunani suka bullo da wannan yekuwa domin kira ga matasa da sauran al'ummar ƙasa da mu sanya kishin ƙasanmu ta Najeriya a cikin zukatanmu, domin ta haka ne kawai muke tunanin in Allah ya yarda za mu ceto ƙasarmu daga ɗimbin matsalolin da suka yi mata katutu.
To madalla, sai wannan da ke hagu da ni.
To, assalamu alaikum, sunana Rilwanu MD Muktar, ni ne daraktan shirye-shirye, program coordinator na Societal Orientation Initiative, ƙungiyar da ke kira domin saisaita al'amura na yau da kullum na al'umma na Najeriya.
To idan zan fara da kai Hamza Umar Saulawa, da kai da kake kai ne shugaban wannan tafiya wadda aka riga aka ƙaddamar. Menene manufar wannan tafiyar?
To, manufa wannan tafiya manufa ce ta a sake tunatar da al'ummar Najeriya, musamman 'yan uwana matasa, ganin halin da ƙasarmu ta shiga ciki na matsaloli ta kowane ɓangare. To kuma bisa bincike da muka gudanar mun gano cewa ƙasarmu ta Najeriya, al'ummarmu musamman matasa suna ƙarancin kishin ƙasarsu. Mun samu damar mun ziyarci ƙasashe da dama musamman na nan Afirka. To a ƙasashen da muka ziyarta za ka ga cewa mafi yawancin waɗannan matasan na waɗannan ƙasashe suna da tsabar kishin ƙasashensu, suna nuna ƙauna da soyayya a ƙasashensu, ba kaman wasu daga 'yan Najeriya ba. To muna son 'yan ƙasai su sanya kishin ƙasarsu a cikin zukatansu domin a riƙa yi ma Najeriya kallon da ake mata a da. Saboda a da ɗan Najeriya an san shi mutum ne mai hazaƙa, mai gaskiya, mai riƙon amana, wanda hakan ya sa muka samu ƙima da mutunci da darajawa a ƙasashen duniya. Za ka ga cewa ɗan Najeriya duk inda yake duniya sai ya yi fice a wannan ɓangaren. To amma kuma sai muka ga cewa ana mamu kallon ƙasa wadda take mara kishi ko kuma wanda al'umma cikinta ba su cika kishin ta ba, shi yasa za ka ga aka an baro mu a baya.
Abu na biyu kuma da ya sa muka ga wannan lokaci ne da muka samu kanmu a Najeriya, kusan ana ta ganin rarrabuwar kawuna da kawo abubuwa waɗanda suke iya harzuka haɗin kai da dunkulewa ƙasarmu ta Najeriya baki ɗaya. To shi yasa muka ga ya dace mu wato tunatar tare da ankarar da matasanmu domin cewa idan Najeriya ta zauna lahiya, ta samu ci gaba ta kowane ɓangare, babu wanda za su mori wannan abu face mu matasa, saboda gani ake mu ne muke da shekaru masu yawa a nan gaba.
Haka. To idan na zo gare ka Bashir Dauda, kamar menene kuke shirin yi na tabbatar da wannan saƙon naku ya kai a kunnuwan matasa a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan Najeriya?
To cikin dubaran da muke hito da su muka tsara za mu yi amfani da su. Na farko dai akwai zuwa a zauna da matasa, saboda kamar yadda shi Saula ya magana cewa Najeriya, ƙididdiga ta nuna mafi rinjayen al'ummar Najeriya matasa ne, kuma 'yan shekara 18 abin da ya sama. To kuma su waɗannan matasan, kamar yadda ya magana, akwai ƙarancin abin da ake ce ma kishin ƙasa. Misali, kwanan nan an samu 'yan matsala tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma jamhuriyar Nijar. To za a ga yadda 'yan Nijar suka zo suka haɗa kansu suna goya ma ƙasarsu baya, duk da juyin mulki aka yi musu. Amma suka zo suka ci gaba, ba su aibata ƙasar ba, suka kware mata baya da sauransu. Amma mu 'yan Najeriya za a ga irin yadda muka zo muka zama ma kamar mu Najeriya ba ƙasar mu bace, duk da mun fahimci cewa matsalar ba wai tsakanin Najeriya da Nijar ba ne, tsakanin ECOWAS ne da Nijar. To kaga duk ire-iren wannan matsalolin har da rashin fahimtar meye kishin ƙasa, da kuma baya ga wannan matsala ta, sorry, hanyar da za mu bi na zama da su ɗin, da kuma mu fahimtar da su rawar da su kansu ya kamata su taka a matsayin su na 'yan ƙasa. Saboda da yawan 'yan Najeriya da an ware magana matsalar Najeriya za a ga mun kallon shugabanni. Alhali ko a kundin tsarin mulkin Najeriya za a ga ya rarrabe cewa kowane ɗan ƙasa akwai aikin da ya kamata yi. Kamar ni yanzu kwanan nan da na je Tanzania, ɗaya daga cikin abin da na koyo shine yanda 'yan ƙasa suke son ƙasa, suke kishin ƙasa. Za a ga tun daga hilin jirgi, ɗan tasi ɗin da zai ɗauke ka, yanda yake da yanda zai mu'amala da kai, jami'in tsaro da ke a hilin jirgin, za ga yanda zai yake gudanar da aikin shi cikin natsuwa da tsanaki ba tare da ya buƙaci ko cin hanci ko rashawa daga wurinka ba. Sannan kuma za ga in ka shigo cikin gari ɗin, za ga yanda aka tsaftace garin, yanda mutane ba su cika zubar da shara ko da bola ba. To saboda haka mu ya kamata mu ma mu fara tunanin cewa ni a matsayina na Bishir Dauda, me wace rawa zan iya takawa wadda za ta taimaka ma Najeriya, ba wai kawai ko da yaushe in kalli shugabanni ba. Saboda duk ƙasar da ta ci, ƙasashen da suka ci gaba a duniya, za ga cewa ƙasashe ne inda za ga akwai 'yan ƙasa suna kishin ƙasai. Saboda haka muke ganin cewa idan muka je a karkara muka fara zama muna tattauna da matasa, muka nuna musu muhimmancin Najeriya, cewa ba su da wata ƙasa da ta wuce Najeriya, duk kowace ƙasa mutum zai je ya zauna dai bai da wata ƙasa da ta wuce ƙasar shi Najeriya. Su fahimci muhimmancin ƙasai, cewa kafin duk wani abu ƙasar ta zama ita ce farko.
To Rilwanu MD Muktar, me za ka ce game da yawan ƙungiyoyin da ke cikin wannan tafiya? Kamar sun kai nawa, kuma menene ayyukan da za su yi?
To alhamdulillah, kamar da yadda masu gabatar da abu na farko suka yan wana, ƙungiyoyi ne zan iya gaya cewa sun yi sama da 200 da wani abu. Kamar abin da Bature ke ce ma ke pinpoint like minds, wanda ke da sha'awa ta yadda abin tunani iri ɗaya.
Tunani iri
So kusan babban makasudan abin da muka yi mai da hankali a kai farko dai shine haɗin kan mu kanmu 'yan ƙasai. Na biyu sai magana kishin ƙasa. Sai abu na uku shine magana tsayuwa kan gaskiya da kamanta adalci. Kamar yadda ɗan uwana Sula ya fara bayani a kai, ya kamata a ce matasa 'yan uwanmu da sauran ɗalibai na ƙasa su fara fahimta cewa shugabannin nan da muke kallo a ƙasar mu ta Najeriya mutane ne iri na irin ka. Kuma shi shugabanci kamar yadda muka san shi yana fara daga matakin tun a cikin gida da cikin taso a cikin unguwanni da makarantu da sauransu. So kowannen mu shugaba ne a matakin da ya tsinci kanshi. So ya kamata akalla mu nuna wata ɗabi'a kyakkyawa wanda jama'a za su yi sha'awar mu'amalantar mu, wanda ko nan gaba nauyi ko haƙƙi ya rataye kanmu za mu samu sauƙin gudanar da shi.
To idan na dawo wurinka Hamza Umar Saulawa, wanda kai ne jagoran wannan tafiya, kamar kuna shirin karaɗe kusan kowane lungu da saƙo na wannan ƙasan ne a wajen wannan yekuwa, Ko kuma watakila za ku yi ne a ce daga nan babban birnin tarayya Abuja da dai wasu manyan birane haka?
Babban ƙudurinmu shine mu rewaɗe dukkan jihohin Najeriya, a dukkan lunguna da saƙo da duk inda ya kamata. Muna son wannan wato ƙuduri namu ya kai. Kuma baccin wannan abu da muka fara a Abuja, za mu fara ɗauko wannan yekuwa ne daga jihohinmu na Arewa. Idan muka ɗauko, to daga nan ne za mu fantsama har zuwa sauran jihohi na duka yankunan da ke Najeriya. Kuma babban makasudin da ya sa muke so abin ya rewaɗe Najeriya. Najeriya al'adujinmu da irin wato tunaninmu ya bambanta. Idan ka diba tunanin ɗan kudu da na ɗan arewa ba iri ɗaya ba ne ba. Wato mafi yawanci al'ummar muna arewa mu zaka ga cewa mun fahimci cewa manya-manyan matsalolinmu al'ummar ba su cika mai da hankali a ɓangaren su ba, ba kamar irin yankin kudancin ƙasar nan ba. Shi yasa zaka ga in ka bi diddiki zaka ga cewa mafi yawanci matsaloli sun fi yawa ko sun fi yin katutu a arewacin ƙasar nan, saboda an yi samun ko in kula akan irin wannan abubuwan. Kanan kuma mun diba mun gani cewa babu ƙasa ta duniya wadda ba ta da wani matsala ko kuma ba ta da wani abu wanda yake damunta. Amma wannan bai sa al'ummar ƙasar ba ko talakawan ƙasar suka juya ma ƙasar su baya. Kullum suna ƙoƙarin wanke ƙasar su ne domin al'umma na ƙasashen duniya, musamman kamfanoni, su zo su zuba hannun jari a wannan ƙasashe, ƙasar tasu, domin ta samu haɓaka tattalin arziki. To sai muka fahimci cewa mu ko a Najeriya kullum labaran da suke hitowa daga bakunan al'ummarmu na Najeriya ba labarai ba ne ba waɗanda za su sa har wani mutum ya taso uwa duniya daga wata ƙasa ya zo ita wannan ƙasa ko wannan jiha domin ya zuba hannun jari. To shi yasa muka ce ya zama wajibi mu fito mu wayar da kawunan al'ummarmu, mu san irin maganganu da labarai da bayanai da za mu riƙa nunawa game da ƙasarmu Najeriya, domin in mun gyara Najeriya, mun yi bayanai masu kyau a Najeriya, to ƙasarmu ce za ta ci gaba. Idan mun ɓata Najeriya da kuma mun tsorata al'umma su shigo su sa hannun jari a Najeriya, to ƙasarmu ce za ta koma baya. Kullum matsalolin nan kuma ba kwaranyewa za su yi ba, sai ma su riga ƙaruwa.
To kamar wannan aikin da ka faɗa na batun yekuwa da kare duk ƙasa abu ne da ke buƙatar ɗimbin lokaci da ma kuɗaɗe. Ina za ku samu musamman kuɗaɗen tafiyar da wannan aikin?
Alal haƙiƙa maganar ka haka take. To a matsayinmu na matasa kuma masu kishin ƙasar Najeriya, za mu iya sadaukar da lokacinmu. Kanan kuma mun san cewa akwai ƙungiyoyi na ƙasashen duniya da sauran al'ummu a cikin ƙasarmu waɗanda suke tallafawa tare da taimaka ma ƙungiyoyi wajen ƙoƙarin irin yin wannan abubuwan. Kuma ayyukanmu ba za su ta'allaka ba ne ba kan mu kaɗai, a'a, har rubuce-rubuce da ba da shawarwari ga mahukunta. Wannan ƙungiya za ta riƙa rubutawa ta kai ma mahukunta da sauran wasu ƙungiyoyi ko kuma shugabanni domin su ɗauki mataki akan wannan.
Comrade Bishir Dauda, Sabuwar Unguwa Katsina, mutanen Najeriya musamman ma matasa na fuskantar ƙalubalai da yawa, musamman na talauci da rashin aiki da yunwa da rashin ilimi. Kana ganin wanda ke fama da waɗannan matsalolin ana fara mai magana kishin ƙasa ba tare da an magance mai su ba?
Na yarda da magana ka cewa waɗannan su ne kaɗan daga cikin manya-manyan ƙalubalen da muke fuskanta, ba ma matasan Najeriya ba, har na Afirka. To dama kuma ɗaya daga cikin abin da mu muke amfani da shi shine su kansu matasan za mu nuna masu yadda ake neman shugabanni su sauke nauyin da ke kansu. Misali, za ga mutumin da yake Dankama da ke cikin ƙaramar hukumar Kaita a jihar Katsina ba zai diba shugabanci a matakin ward ɗin shi ba, ba zai diba shugabanci a matakin ƙaramar hukumar shi ba, ba zai diba shugabanci a matakin jiha ba, zai kalli Tinubu. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ba a samun shugabanci na gari, kuma rashin shugabanci na gari yana ɗaya daga cikin dalilan da suka kawo waɗannan matsalolin da ka lissafa. Saboda haka muna so a cikin zauna da za mu da matasa mu nuna musu yadda ake hold the leaders su zama accountable, su yi abin da ya kamata. Yanzu misali, kwanan nan cire tallafin man fetur ya kawo matsaloli da yawa na tsadar rayuwa da sauransu. To amma kuma cire tallafin man fetur ya sa kuɗaɗen da ake ba jihohi sun ƙaru.
To amma har yanzu mutanen da ke karkara da matasan ba su ma iya haɗi maka nawa aka ba ƙaramar hukumar su, ko kuma nawa gwamnati ya ansa, ko kuma ya ake sarrafa kuɗin.
Bari in zo wajen kai kuma Rilwanu MD Muktar, akwai wani lokaci da kuka keɓe domin gudanar da wannan yekuwa, ku ce watakila daga yanzu zuwa lokaci kaza muna sa ran mu kammala mu ga mun karaɗe duka ƙasar nan da wannan yekuwar?
A gaskiya na ce ma akwai lokaci na yi ƙarya, saboda abu ne dai mun fara yanzu. So wani abu ne da Bature ke ce ma continuous process, wanda idan nan gaba shekaru kila suka ja, dole mu saki kuma wasu ƙanne ko 'ya'ya su ci gaba. Abu ne na sa ma matasa da 'yan ƙasa kishin ƙasa da tarbiyya. So kaga ba abu ne zaka ce kana da lokacin da zaka gama shi ba, sai dai komi na da mataki. Sanda aka fahimci cewa al'umma sun fahimci saƙo na gaba na daidai lokaci kaza, sai a ƙara gaba inda za a fahimtar da su abin da zai fi amfani a wancan lokacin.
To a gaida Haruna da bakinsa, a gaida Umaima Sani Abdulmumin Hama da Daniel Ochai, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da kunan da minti 30 da yarda Allah ashirin hantsi.